وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Alhamis, daren 26 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya dace da daren 15 ga watan Januwari, kanun na biyu, miladiya 2026. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke karanta Muktasar na Ibn Kathir, wanda babban malami Ahmad Shakir ya iktisarinsa. Saboda haka ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا
على الذين ظلموا رجزا.
على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na'am. Allah ya ce wa iz qulna adkhulu hadhihi alqarya, lokacin da muka ce ku shiga wannan alƙarya, wannan birni na Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ko birnin Qudus, ana kiransa Al-Qudus, ana kiransa Baitul abin nan Maqdis. Wannan a larabci kenan. Su Isra'ilawa suna kiransa Yerushalayim, akwai wanda suke kiransa da Jerusalem. A lokacin da ku tuna lokacin da muka ce ku shiga wannan alƙarya. Alƙarya a nan ba irin alƙarya da aka sani ba. Yawancin alƙarya a Alƙur'ani ana nufin babban gari. Idan kuka shiga, fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ku ci duk abin da kuke so bisa yalwata. Duk abin da kuke so za ku same shi a kasuwa, kuma akwai gonaki da za ku iya mallaka ku yi noma in kuna buƙata. Sannan wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar kuna masu sujuda. Ko bayan kun shiga ku yi sujuda na kaskantar da kai gaban Ubangiji. Sannan wa qulu hittatun, ku riƙa cewa hitta, lamarinmu kankarewar zunubanmu gare ka ya Ubangijinmu. In kuka faɗi haka, nakfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakurenku, kuma wa sanazidul musinin, bayan gafaran za mu ba da wata garaɓasa ta musamman, wani lada wanda ba aiki ne ya kawo shi ba, za mu ba da shi ga masu kyautata ayyuka waɗanda suke bauta mana tamkar suna ganin mu, domin in ba sa ganin mu, mu muna ganin su. Amma me ya faru? Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sai waɗannan da suka yi zalunci daga cikinsu suka musanya wato wata kalma sabanin kalmar da aka ce su faɗa. An ce hitta, su ce hitta, hitta, ba hittan suka ce ba. Waɗannan fa'anzalna alal ladzina zalamu, sai muka saukar da rijizan, wani irin azaba, wata irin annoba, muka saukar da ita kan waɗanda suka yi wannan zalunci, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, saboda fasikanci da suka kasance suna yi. To, sai mu koma littafin Ibn Kathir. Za mu tashi daga wa qawluhu wa qulu hitta. Fadar Allah madaukakin sarki, wa qulu hitta, ku ce hitta. Qala Ibn Abbas, sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce, ku ce hitta, ai ku ce maghfira, ku ce gafara, lamarinmu neman gafarar ka ya Ubangijinmu. Wato hittatun yana daidai da maghfiratun. Istaghfiru, ku nemi gafarar Ubangijinku. Haka Ibn Abbas ya fassara wannan kalma ta hitta. Wa qala al-Hasan, sannan Hasan al-Basri tabi'i, wa Qatada da Qatada ibn Di'ama tabi'i, cikin manya-manyan malaman tafsiri na tabi'ai, su kuma sun fassara hidda ɗin nan ai uhutut anna khatayana, ku riƙa cewa haka, ya Ubangijinmu, uhutut anna khatayana, ka kankare mana zanubanmu, ka sarayar mana da zanubanmu, ka kayar da zunubanmu ƙasa, su bar mu muna tsaye ba komai a tare da mu na zunubi. Muka ce ku ce hitta, in kun faɗi haka, nakfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuren ku, wa sanazidul musinin, kuma za mu yi wa musinai ƙari. Ibn Kasir ya ce haza jawabul amri, wannan shine jawabin umurnin. Umurnin shine ku ce hitta. In suka ce hidda, mai zai faru? Jawabinsa shine Naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakurenku, kuma za mu ƙara wa musulmai wato wani bonus haka. Ai iza fa'altum ma amarnakum ghafarna lakum alqati'at. Mana idan kuka aikata abin da muka umurce ku, to za mu gafarta muku kurakurai ko zanubai. Sannan wa da'afna lakum alhasanat, za mu riɓanya muku kyawawan ayyukanku. Wanda ya cancanta a bashi lada 10, za mu bashi 1000 ko ƙasa da haka ko sama da haka. Ibn Kasir ya ce wa hasilul amri, a dunkule dai abin da ya faru shine annahum umiru an yakhda'u lillahi ta'ala inda al-fath bil fi'li wal qawl. Su Isra'ilawa ƙarƙashin jagorancin Annabi Yusha, an ce da su su ce hitta. Ma'ana umiru, an umurce su, an yakhda'u lillahi, su nuna ladabi gaban Allah, su nuna kaskantar da kai gaban Allah, su nuna khudu'i gaban Allah ta'ala inda al-fathi, a lokacin buɗe Baitul Maqdis, a lokacin da suka ci nasara akan Amalikawa, su nuna kaskantar da kai gaban Allah bil fi'ili, a aikace, su durƙusa, su yi sujuda, su yi sujudu shukri, wal qawli, hakanan kuma a maganance su ce ya Allah ka gafarta mana, gafaranka muke nema, hitta, kankarewar zunubai daga gare ka muke nema daga gare ka. Shine ma'ana bil fi'li wal qawl. Wa an yatarifu bi dhunubihim wa yastaghfiru minha, kuma su yi itirafi da zunubansu, su ce ya Allah mun maka zunubai, mun maka laifuffuka, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Abinda aka ce su ce kenan a dunkule. Wa shukru ala ni'mati indaha wal mubadaratu ila dhalika min al mahbubi lillahi ta'ala. Wato su nuna godiya, su yi godiya akan ni'imar da Allah ya musu lokacin da Allah ya musu ni'imar, kuma su yi gaggawa ila zalika, zuwa ga yin haka, su yi gaggawa ila al-mahbubi lillah, zuwa ga abinda Allah ke so, wato da'a wa Allah madaukakin sarki. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ga wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shekarar hijira ta 8, a lokacin da ya buɗe Makka, ya je Makka ya nasara kan kafuran Qurayshawa suka miƙa wuya, Allah ya mallaka masa Makka. Ai Allah ya ce da shi idza jaa nasrullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Na'am, wannan sura ana kiranta da surar nasara. Ana kiranta nasara. Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fathu, idan taimakon Allah ya zo da kuma buɗi ya zo maka ya manzon Allah, Allah ya mallaka maka Makka, Makkan nan da aka kore ka, kana wanda kafirai suke neman su gajiyar da shi a ɓoye a ɓoye, da kai da abokinka ka sulale ka bar Makka zuwa Madina. Magoya bayan ka mu'minai suka yi tabinka, su ma suna sulalewa a hankali a hankali, wasu suka ci nasarar dawowa, wasu ba su ci nasarar dawowa ba. Wannan gari wanda ka taɓa samun irin wannan yanayi, kanka cikin irin wannan yanayi, yau idan Allah ya mallaka maka shi, ka zamanto kai ne sarkinsa, kai ne jagoransa. Waɗanda suka yaƙe ka shekaru 8 da suka wuce, ko shekaru wajen goma sha kusan 20 da suka wuce, Yau sun zamanto ƙarƙashinka. To shi kenan, idan wannan nasara da wannan buɗi ya zo maka, sannan wara'aitan nasa, kaga mutane, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, suna ta shiga addinin Allah group group, Fauji fauji, To ga abin da za ka yi: fasabbih bihamdi rabbika, ka gode wa Ubangijinka, ka yi tasbihi saboda gode wa Ubangijinka, sannan wastaghfiruhu, ka nemi gafararsa, lalle shi kana tawwaban, ya kasance mai yawan karɓan tuban bayansa. Wannan sura da abin da ma'anar take ɗauke da shi, fassarahu ba'd as-sahabati bi kasrati adh-dhikri wal istighfari inda al-fath wan nasr. Sashin wasu sahabbai sun fassara wannan umarni da kasratu dhikri, yawan ambaton Allah. A wannan lokaci annabi ya yawaita ambaton Allah, sannan kuma ya nemi gafarar Allah, wato inda al-fath, lokacin buɗin Makka ɗin nan, wan nasri, da samun nasara. Wa fassarahu Ibn Abbas. Ibn Abbas ko ya fassara wannan sura da cewa bi annahu nu'iya ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ajaluhu fiha, wato an bawa annabi labarin kusantan ajalinsa cikin wannan sura. Ana cewa da wannan buɗi ya zo maka, to kai kusan komawa ga Allah. Kuma kun sai ba ɗauki lokaci da yawa ba, ba wuce shekara 2 ba kuma annabi ya koma ga Allah maɗaukakin sarki. Wa qarrahu ala dhalika Umar, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, khalifa na biyu, ya tabbatar da wannan fassara da Abdullahi dan Abbas. Ya ce wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas daidai, fahimta ce wacce take daidai. Ibn Kasir ya ce wala munafata baina an yakuna qad umira bi dhalika. Ibn Kasir ya ce babu karo da juna tsakanin wannan fassara biyu. Yau suran ta zo ne domin ta umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin istighfari da yin tasbihi, godewa Allah, tuba ga Allah, da kuma kasancewar surar tana masa ishara ne cewa mutuwansa ya yi kusa. Duka ba wani ba munafati. Domin idan mutuwan mutum ya yi kusa, ya kamata ya tafi a mutu da ƙara istighfari, ƙara da mutu da zunubi. Na'am. Shine na'am, ina muke? Wala munafata baina an yakuna qad umira bi dhalika wa nu'iya ilayhi ruhuhu al-karimatu aidan. ولهذا saboda haka ne ma kana alaihi salam, annabi mai wanda amince da fata gare shi ya kasance yuzhiru alaihi wa yadhharu alaihi khudu'u jiddan inda nasr. Wannan shi yasa ake ganin annabi sallallahu alaihi wasallam wato ƙarin kaskantar da kai yana bayyana gare shi a cikin lokacin da Allah ya ba shi wata nasara. A maimakon ya yi ɗaga kai ya ce ai su ne ko shi ne kaza, a wannan lokaci ake gani yake kaskantar da kansa, yake ƙara nuna wa al'umma da duniya cewa shi bawa ne na Allah. Shi ne mana wa lihada kana alaihi salam yazharu alaihi al-khudu' jiddan inda nasr. Kama ruwaya, kamar yadda aka ruwaito, annahu kana yawmal fath, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ranar Fathu Makka dakhilan ilayya, a ranar da yake shiga Makkan, min saniyatul uliya, daga saniyatul uliya. Saniya wata matsatsiyar hanya tsakanin duwatsu da ƙyar za a bi ta, ita ce ma'anar saniya. A Makka akwai ƙofar shiga Makka da ake kira saniyatul uliya, ko ake kira kida kida kida'u.
Hamza bil alif as-saniyatul ulya. Daga cikin sunayen ana kiransa kuda. Akwai kuma as-saniyatu sufla, wato hanyar saniya amma ta ƙasa, ta gangare. Shi kuma ana kiransa bayan as-saniyatu sufla ana kiransa kudayi. Kudayi, an gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam duk shigansa Makka yakan shiga ne ta kada ta as-saniyatul ulya. Saniyatul ulya wato yana arewa da masallacin Ka'aba. Yana arewa da masallacin Ka'aba. An gane? Yanzu kamar a ce maka Safa da Marwa. Safa da Marwa ta ina suke da ɗakin Ka'aba? Suna gabas. Gabas da ɗakin Ka'aba. Sa'an nan Safa, dutsen Safa, idan kana zuwa kuma, dutsen Safa na kudu. An fahimta? Gabas ɗin, wurin da wurin da kudu tsakanin Safa da Marwa, wurin zuwa da kudu. Saboda haka Safa na ɓangaren kudu, Marwa na ɓangaren arewa. To saboda haka as-saniyatul ulya wuri ne wanda shi ne a garin Makka ya fi zama tudu, shigan Makka tudu. Da a gangarowa su ga makabartar Makka, makbaratul Hajjaj ko makbaratul Mu'alla ko makbaratul A'la, da dai sunan wannan makabarta ne, babban makabartar Makka. Annabi yana shiga Makka ta kudu. In kuma ya gama duk abin da zai yi, yana barin Makka, in zai koma Madina nan kuma ta ina? Ta as-saniyatu sufla. Ita saniyatu sufla tana kudu maso yamma da ɗakin Ka'aba da Masjidil Haram. An gani? Tana kudu maso yamma. Kamar yadda Madina tana arewa maso gabas ne da ɗakin Ka'aba ko da Makka. An fahimta? To saboda haka Ibn Kasir me yake ce mana? Kama ruwiya annahu kana yawmal, ya kasance a ranar Fatu Makka, a ranar Fatu, ay Fatu Makka, dakhilan ilayhi, yana mai shiga Makka din, min as-saniyyati al-ulya, daga inda ake ce masa saniyatul ulya, ko inda ake ce masa kada, sananne ne ga ɗan Makka ko ga masu zuwa umra ko masu zuwa aikin hajji da dai sauransu, da dai wanda ya san Makka. Kuma ba wai sai ranar Fatu ba, kamar da na ga muku, duk lokacin da Annabi zai shiga Makka yana shiga ne ta saniyatul ulya. In kuma zai fita Makka, yakan fita ta saniyatul sufla, ta kudu. Ta wa innahu laqadi'un, wato yana shiga Makka ta saniyatul ulya, hawa wurin da za a sha wahala sosai a hau kafin a gangaro a shiga ɗakin Ka'aba. Ya shigo din wa annahu laqadi'un,
عليها غدوا
yana mai kaskantar da kai
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Hatta har ma lokacin da yake shiga Makka ɗin, inna usununahu, cewa gashin gemunsa, usnun, gashin gemunsa zai sauko har ya kai ƙasa da wuya. Wannan ana kiransa usnun.
Hatta inna usnunahu la yamassu mawrika rahmihi, wato gashin sa na ƙasa har yana taɓa bigiren da wato mahayin doki, mahayan raƙuma akwai da suke sanya kafansu, asali kafafunsu na ƙasa. An fahimta? Kafafunsu na ƙasa, za a sanya kafansu, amma lokacin da suna zo su wuta, akwai mota da wani lokaci da su ɗaga kafan ka ɗari. Kaga za ka ɗaga kafan ka a yi sama. Shi wannan wurin ana kiransa maurik. Maurik ɗin nan wuri ne wanda dama mahayin raƙumi idan ya gaji, yanzu yana sai huta, sai ta kafarsa ya sa kafarsa haka ya zama da raƙuminsa haka. Wato har ya zamanto hatta inna usmunahu, gashin gemunsa, wanda gashin gemunsa da ya san a ƙasa da wuyansa ɗin nan yana taɓa wannan bigire, ɗin nan bigire ne kusa da inda yake zaune. An fahimta? Me yasa duk annabi yake wannan? Yana wannan shukran lillahi ala zalika. Nuna kaskantar da kai ga Allah. Har ma zaman ma baya zama a inda yake haka, sai ya zama to ya sunkuya, bayan ya sunkuyar da zuciyarsa, tunaninsa a gaban Allah, har ma jikinsa kansa yake sunkuyarwa, har gashin gemunsa yana taɓa maure ɗinsa, wato inda yake, inda ba yi ke son ya kama domin ya ƙara samun kafin ya koma normal kamar yadda inda yake. Kun gani? To wa qawluhu ta'ala, Ibn Kasir ya ce faɗar Allah madaukakin sarki da ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai waɗannan da suka yi zalunci suka musanya wani ƙauli saɓanin ƙaulin da aka ce su. Wani ƙauli aka ce su hurta ne? Sai su ƙarfi yadda aka ce su ce gaban harsunansu. Sannan kuma zamanto masu sujuda. Masu sujuda ɗin nan ko su zamanto masu sunkuyawa lokacin shiga, tunda ba da za a ce kana sujuda kuma kana shiga wuri, wannan da zai yi ba. Ko kuma bayan sun gama shiga sai su sujuda shukru, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wasu ruwayoyi lokacin da ya shiga a Makka, ya tsaya ya yi raka'o'i, ya shiga daga hantsi ya yi raka'o'i kamar takwas na nafila. An gane? An Abi Huraira, an karbo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allahu li bani Isra'il, Annabi ya ce Allah ya ga wa bani Isra'il, me ya ce da su? Udkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar nan ta Baitul Maqdis kuna masu sujuda. Sannan wa qulu hitta, ku ce hitta. In kuka faɗi haka, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuran. Amma fa baddalu, sai suka canja, wa dakhalu baba, sai suka shiga ƙofar ɗakin, abin nan, ƙofar abin nan, ƙofar Baitul Maqdis, yazhaquna ala ustahum, suna ja da jini, suna ja akan ɗorawan. An gane? Faƙalu, maimakon kuma su ce hitta, suka ce menene? Habbatun fi sha'awati, habba fi sha'awa, ƙwaya. An gani? Wata ƙwayar da abin nan, ko mu ce abin nan, sunan alkama, inda a wata ruwayan abin nan himma da Larabci ko da Isra'ilanci sunan alkama. An gane? Larabawa suna kiran alkama, suna kiranta buru da wasu sunayen daban. Daga cikin sunayen da Isra'ilawa suke kiran alkama shi kamar. An gane ko?
Wato ƙwaya cikin wani gashi. Ibn Kathir ya ce wa hadha hadithun sahih. Wannan hadisi da aka kawo a yanzu hadisi ne ingantacce. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi wa Tirmidhi wa qala hasan sahih. Imam Tirmidhi ba ya rawaito hadisi ya ce hadisi hasan sahih. Wa hasan ma zakarahu al-mufassirun. Wato muhassalin dai abin da masu tafsiri suka ambata in Ibn Kathir, kamar dalla alaihi siyaq, da abin da tsarin magana na kissar banu Isra'ila da take nunawa min al-hadis wanda ya zo cikin wannan hadisi, annahum, cewa su banu Isra'il, baddalu amran lahi lahum, wato sun musanya umarnin da Allah ya musu, min al-khudu'i, umarnin da ya musu na zaman na su nuna kaskantar da kai, bil qawli, ta hanyar furuci, wal fi'li, da kuma hanyar aiki. Hanyar aiki shi da su da za su kauli kuma shi ne za su ce da gafarta Allah ya gafarta. Fa umiru an yadkhulu sujada, an umurce su shiga Baitul Maqdis suna ma sujuda, fa za ta dole su a maimakon su sujuda sai suka shiga suna jarumi ala astahum, akan waiwayen su, ay min qibali ustahum, ta waiwayen su, rafi ru'usahum, kuma suna masu daga kawunan su, maimakon su zama kuma masu daga kawunan su wurin sujada. Haka sun dai abin da aka ce su, ba wai dukansu ne su yi ƙoƙarin sashin su, ba wai dukansu ba. Wa umiru an yaqulu, kuma an umarce su su ce hitta hitta. Ma'ana hitta ay uhtu anna dhunubana, uhtu, ka kankare mana, zunubana anna, zunubanmu gaban mu, kankare mana zunubanmu su bar mu. Duk da aka ce su kenan, amma ba su ta zabo suka yi wa annabin su Yusha, annabi Yusha, suka masa menene? Suka masa izgilanci. Mun ce annabi Yusha ana kiransa Yusha, Yusha ana kiransa Yashuwa. An fahimta? Wannan Laraba ke suna kiransa Yusha, suna kiransa Yashuwa. Su kuma Isra'ilawa muka ce me suke kiransa? Yehoshua. Tana gama da cin Chinese. Yehoshua haka da Isra'ilanci. An fahimta? Ingilishi da su Faransawa da su suna kiransa Joshua. An gane? Joshua. Larabawa suna kiransa Yusha ko Yeshuwa. Wasu suna kiransa Joshua. Isra'ilawa suna kiransa Yehoshua. Yehoshua. Ta ba dukansu ba, kamar yadda muka ce. Ko da na zunubana fasta ga fa kalu, sai suka ce mai himmatun fi sha'ani kan kuma suka ce himma. Himma alkama, sha'ira sha'ir. Alkama ne kun san da. Sha'ir jahil. Amma bayan sanan daidai haka. In kana nesa za ka yi tsammanin daddawa ne shi, amma kan za ka dawa tana da kauri sosai. Ta kaurin dawa ya riba shi da ko sai ko wani abu. Shi wannan da daidai ana kiransa sha'ir. An gani? Ba mu da shi ba ma sai in ka je can ƙasashen gabas ta tsakiya ko Asiya da sauran abubuwa. Ibn Kathir ya ce, wa hadha fi ghayati ma yakunu min al-mukhalafati wal mu'anada. Wannan matuƙar abin da za a ce kenan na saɓa wa umarni da kuma nuna ganganci, mu'anada, ƙin gaskiya da gangan. ولهذا, saboda haka ne ma anzalallahu ilayhim ba'asa, Allah ya saukar masu Da musibarsa, wa azabahu, da azabarsa, da fisqihim, ay saboda fisqihim, saboda wannan fasikanci da suka yi. Wa huwa khurujuhum, wato saboda fitansu an da'ati, ga masa biyayya. Lihada qala, saboda haka ne malam madaukin sarki ya ce, fa anzalna ala alladhina zalamu, sai muka saukar akan waɗannan da suka yi zalunci. Ne muka saukar musu? Rijzan, wato ta annoba. Muƙaddara mu ce annoba kamar aga. Su waɗannan da suka yi wa shari'a izgilanci, ana gama shiga birnin nan da nan wata annoba ta kama su, kai mutu san yanzu nan da suka mutu su aga na ko wani abu, ko mu ce corona, corona ne ko cholera, cutar amai da gudawa, mu ce haka, wata annoba ne da kashe mutane. Ma kanu yafsukuna, saboda dalilin fasikanci su. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, kullu shay'in fi kitabillahi min ar-rijz, duk wani abu da ya zo cikin Alqur'ani da sunan rijz, to yuna bihi azab, ana nufin azabar. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Wa qala Abu al-Aliya, Abu al-Aliya wani tabi'i babban malami, shi kuma ya ce ar-rijzu al-ghadab, fushin Allah. Wa qala Sa'id ibn Jubair, wani malamin tafsiri na ta cikin tabi'i, Sa'id ibn Jubair, shi kuma ya ce wa aqul wani sai an ana nufin annoba, annoba mai kisa. وروى ابن أبي حاتم والنسائي، ابن أبي حاتم والنسائي سرويته عن سعد بن مالك وسعد بن مالك وأسامة بن زيد، أسامة بن زيد وخزيمة بن ثابت وخزيمة بن ثابت، duk wa'annan sahabbai guda uku radiyallahu anhu, qalu, suka ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, at-ta'un rijzun azabun. Ta'un ɗin nan, wato annoba mai kashe mutanen nan, rijis ce kuma azaba ce. An bayyana uzziba bihi man kana qablakum, azabtar da masu taurin kai daga waɗanda suka gabace cikin waɗanda suka gabace da shi. Ibn Kasir ya ce wa aslul hadith sahih, asalin wannan hadisi yana nan cikin Buhari da Muslim. Ga yadda yake. Annabi ya ce za sami'tum bil ta'un, idan kuka ji labarin annoba mai kashe mutane, bi ardin, ta sauko cikin wani yanki na ƙasa da ƙasashen duniya, fala ta kuwa, kada ku ce, kada ku je, kada ku ce za ku je saboda ku sarakunan tawakkali ba. Haramun ne da aka ce annoba ko ciwon agana ko irin su corona, kolera ko dai irin wa'annan da ake ci cutar Ebola, wannan duk masu ne irin wa'annan da aka san cewa ma'abu cututtuka ne masu raba ko masu kashe mutane, da kaji labarin akwai su a wani gari ko a wata ƙasa, to musulunci hana ku. Ala ta fito ba. In kuma kuna cikin ƙasar annoba ta zo, to ku ci gaba da zama ku nemi magani. Ta ku fito haka a ƙarshen hadisi. Saboda gidan ku zai sa ku yaɗa wannan mummunan abin nan mushkila al-hadis. Sannan wa Ibn Jarir, Ibn Jarir ya rawaito an Usama ibn Zaid, daga Usama ibn Zaid an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, inna hadha alwaja aw as-suqma rijz, ga wannan ciwon ko wannan zazzaɓin rijzun, rijizi ne, uqiba bihi ba'd al-umam qablakum, da aka azabtar da sashen al'ummai gabanin shi ma. Wa hadha hadith, wannan hadisi asluhu mukharrajun fi sahih, asalin sa da shi daga Buhari da Muslim. Muna da sauran lokaci mu kara? Na'am. Ba za mu iya fassara wannan, na ga fassara ba da yawa. Bismillah ar-rahman wa yastasqa Musa liqaumihi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am. To yanzu kuma an dawo cikin kissar Annabi Musa da jama'arsa a lokacin ɗemuwa, lokacin da suke Sinai. Suna buƙatar ruwa kuma cikin sahara ne da sauransu. Allah ya ce, ku tuna mana ni'imar da Allah ya muku ya ku Isra'ilawa. Istasqa Musa li qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya nemi ruwan sha domin jama'arsa. Da ya nema wurin mu bayan jama'a sun kawo masa kuka, fa kulna, sai muka ce da shi, idrib bi asaka al-hajar. Dubi wannan dutse, wannan dutse da ke kusa da kai ko da ke hannunka, daga sanda ka bugi dutse. Kuma da ya bugi dutsen kan fajarat minhu 12 ayn. Sai bugar idanuwar ruwa 12 suka buga daga wannan dutse, daga wannan wuri, ruwan sha. Allah ya ce kada lima kullu unasin mashrabahum, ko su jama'a daga cikin jama'ar Isra'ilawa dangogin sunan 12, kamar yadda muka ce ‘ya'yan annabi Yaƙub shi ne Isra'il, ‘ya'yansa su ne menene? Su ne banu Isra'il, su 12. Babban su wanda ya fi su shekaru ana kiransa Ra'ubin, Ra'ubin, wanda Turawa suke kiransa Robin, ko su Isra'ila suke kiransa Robin, Robin, Ben, wanda su Isra'ila suna da harafin B. Shi ya sa ma muka ce sunan Annabi Dawud David, David. An bai asalin sunan su kenan. Larabawa saboda ba su da B suka musanya shi da waw, suke kiransa Dawud. An gane? Sa'annan akwai Shim'un, Shim'un, Shim'un da wasu ƙabilu a Turai suke kiransa Simon, Simon. Isra'ilawa mutanen Hebrew suna kiransa da Shimon, Shimon. Wasu akwai wani minista harkokin waje da ya ji mara shekarar da ya yi a Isra'ila, mai sunansa? Shimon Peres. Yawwa, irin su sa'o'in masu malam sai da su. Malam mai ta la'antar sa akwai lokaci. Sa'annan akwai Lawi, Lawi, ko? An sana uku kenan. Lawi. Isra'ila suna kiransa Levi, Levi, Levi. Ko Turawa ma Levi suke ce, amma Laraba suna kiransa Lawi saboda ba su da B. Sai Yahuda, Yahuda, haka Laraba suke kiransa Yahuda. Isra'ila suna kiransa Yahuda, Yahuda, Yahuda. Turawa da sauran tarkace suna kiransa Juda, Juda. An gane? Sai Dan. Dan sunansa kenan ko wurin Larabawa ko wurin Isra'ilawa ko sauran ƙabilu su ma Dan. A sani akwai bambanci tsakanin Daniel. Dukansu dai annabawa ne, Annabi Daniel wannan su daga baya-baya ne. Wayannan ai su ne Isra'ila, su ne ‘ya'yan Annabi Yaqub. Saboda haka Dan ya riga Daniel shekaru da yawa da yawan gaske. Duk sunan da biyu guda biyu masu zaman kansu. Sannan akwai Naftali. Naftali duka haka Larabawan da Isra'ilawa da sauran jama'a, Turawa su ma Naftali suke ce. Sai Jad, haka Larabawa suke kiransa Jad. Su Isra'ilawa suna kiransa Gad, domin su Isra'ilawa ba su da harafin G. Su ba su da harafin G.
Kamar yadda wasu ƙabilun Larabawa su ma ba su da harafin ji, in ka je dialect na Misra ba su da ji, sai dai ga sai za a ce Gamal Abdul Nasir. In ba wanda suke malamai ne da aka koya musu asalin Larabci da Hijaz da Alƙur'ani ya sako da shi ba, to duk da ji ne ke za su kira shi da ni da ji, don su ma ba su da ji. Ko ƙabilun Larabawa da ba su da ji kamar yadda Isra'ilawa ba su da ji sai ba. Saboda haka Gad, Gad ne. Ashir shi ma Ashir, wurin Larabawa da Isra'ilawa ko Turawan ba duka. Sai abin nan Yassaka. Yassaka duka Laraba suke kiransa, Isra'ila suna kiransa Issaka. Turawa da wasu su da suka biyo musu suna kiransa Issaka, Issaka, Issaka. Kamar Ishaq ne. Su ai Yahuda, Isra'ilawa Ishaq suke ce. Ishaq. Kamar Isra'ila ne, su Isra'ilawa Isra'il suke ce. Kawai Isra'il, Isra'il. To sai kuma Zebulun. Zebulun shine ɗansa na 10, Zebulun. Dukansu Zebulun suke ce musu, da Isra'ilawa da sauran jama'a. Sai Yusuf. An gane? Yusuf, Laraba suna ce masa Yusuf. Su Isra'ilawa suna kiransa Yosef, Yosef, Yosef. Sauran jama'a irin su Turawa da wanda suka je musu suna kiransa Joseph, Joseph. Sai Binyamin, ɗansa na ƙarshe ke wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Annabi Yusuf. Shi Binyamin, Laraba haka suke kiransa Binyamin, Isra'ilawa ma Binyamin suke kira. Turawa da suka bi suna kiransa Benjamin, Benjamin. An fahimta? Kada ka ji jin dama ka san ba Isra'ilanci ba ne, don ma babu jin Isra'ilanci. To saboda haka daidai wannan ƙabilar suna nan kowanne ne group group, kusan wasu ba sa shiga wasu, kamar yadda na gaya muku. Ko wasu wanda suke ganin waɗannan dama ko ɗan kasuwa da masu kuɗi, wannan kuma talakawa masu sana'o'i, wannan masu mulki, wannan maluma ne wasu. Saboda haka sun sa wa kansu, sun yi class class class. An gane? To shi yasa duk komai sai a sa musu daban-daban da shi. Fanfajarat minhu isnata asharata ayna. Allah ya ce, qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowace jama'a, ma'ana kowace kabila, sun san mashayarsu. Allah ya ce da su, kulu washrabu min rizqillah. Ku ci ku sha daga arzikin Allah. Kuna cikin sahara, kuna cikin yunwa, ba za ku iya faɗin suna. Ku san inda kuke tafiya ba, saboda ka cikin ba ƙasa ce ba ƙasar noma ba, ba za ku iya ba a yi ba. Gashi Allah ya fitar muku da ruwa, da kuma tsuntsayen kwatanni kuna ci. Sa'annan ga mannu darba kuna duka dai da abin nan. Amma wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna cikin wannan ƙasa. Ku ta biyayya, kuna cikin ɗaya wannan kuke fara. Sai mu tsaya nan? Ta. Na'am.
Alluran shan inna da sauransu. Kenan masu inkari a kai daga cikin malamai cewa babu, duk abu ne da Yahudu suka ƙirƙira, yin alluran shan inna da sauransu, tun daga hadisi kuma ya zo. Na'am.
Yawa ɗan adam ko malami ne ko ba malami ba ne, za a iya samu a akan an samu wasu masu samu. Wataƙila kana nufin akwai da suka yi musu polio ko?
Na'am.
To, A ganin akwai wanda suka tabbatar kuma suna ganin sa a aikace ga masansa da sauransu. Kaga ba za a damu da maganganun su. A lokacin da corona ma suka zo, akwai wanda suka ce ya ce. Amma dai mafi yawan mutane sun ga ga tasirin abin sun ga. Amma duk wanda ta kama ai ta abin. Wani ya ce ba maganar corona, ba ciwon gudawa da abin da ta kama shi ko ta kashe ɗansa ko ta abu ya ga shi kan ya zama shi da yana. Abin da ya tunda ba shi ne mai ba za a damu da mutum. Magana ta shigo gari ana mutuwa ko makon da wani ƙarya ne. Kaga sai a fita shi a masa. Ba za mu damu da shi ba. Kuma wani kila ba za mu ci ya sa ƙarya ba, tunda ba wata aya ya ƙarya ba. Sai za mu ce kawai wani mai ƙarya ta cewa babu ciwon agana ko babu ciwon bakon da ko wani abu ne mai kama haka.
Shi wannan bai zama aya daga cikin ayoyin Allah?
Wane ne?
Shi wannan annoba.
So nawa ne kuma mun da kai magana? Dama ya ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Za su gwada wa bayi cewa lallai Allah mai ikon Allah da kowa. Tunda wannan annoba ba wanda ya fi ƙarfin cewa annoba ba ta kama shi. Ko wanda Allah ya. Kuma Allah ya azabta wasu wanda suka saba masa da wannan annoba. Wasu kuma Allah ya kaddara shi ne ajalin su. Mutanen kirki da ba zai yi zuwa. Allah zai ba su lada kuma da wannan jaraba da suka samu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Na'am, Baba, a farkon tafiyan Banu Isra'il.
A farko ne?
Tafiyan Banu Isra'il sun kasance ƙarƙashin jagorancin Annabi Musa da Annabi Harun. Jagorancin tafiyan Banu Isra'il sun kasance ƙarƙashin
Farkon jagorancin su?
Ƙarƙashin Annabi Musa da Annabi Harun.
Na'am.
Kan maganar tafiya Baitul Maqdis. To a ƙarshe kuma sai kaman karatun yau sai na ji ka ambaci Annabi Yushau jagorantar su.
Eh, ai abin da ke faruwa shine bayan Allah ya ƙetarar da su daga tekun Maliya kuma hannun tekun Maliya, sun shigo zirin abin nan, tsibirin Sina.
Na'am.
Bayan an ba Annabi Musa Attaura kuma sai Allah ya ce to ya rubuta musu su koma garin nan da kakanninsu Annabi Ibrahim da Annabi suka zauna, Baitul Maqdis.
Na'am.
Duk da yanzu akwai wasu Amalika da suka zo suka mamaye gari. Mutane ne masu ƙarfi sosai. Manya-manya ga irin jiki da sauransu. To sai suka ce wa Annabi Musa ba za su je su yaƙi mutane ba.
Na'am.
Sai dai in mutane, Annabi Musa zai kora musu mutane ba za su yi. To har dai abubuwan da suka faru suka faru kamar da kissa ta zo cikin suratul Nahl. Sai Allah ya ce a to yanzu ma a bar magana. Allah ya haramta musu shiga Baitul Maqdis. Za su ci gaba da zama a zirin Sina.
Na'am.
Shekaru 40 suna cikin ɗemuwa. Ma'ana ɗemuwa ba za su iya barin Sina da su shiga ko Masar ba.
Na'am.
Ko su bar Sina su shiga Asiya, sauran yankunan Asiya ba. Su zo da nan da yana su daga Siriya ko a shekara su yi.
Na'am.
To a cikin wannan shekaru 40 na lokacin ɗemuwan nan, a cikin wannan shekaru ne Annabi Harun ya rasu.
Na'am.
Ya riga ƙaninsa Annabi Musa rasu.
Annabi Musa. Na'am.
Kuma a wannan shekarun ne, a wannan shekarun na ɗimuwa ne Annabi Musa ma ya rasu.
Na'am.
Bayan Annabi Musa ya rasu, ɗimuwan ta kai shekaru 40.
Na'am.
Allah ya yaye masa ɗimuwa. Annabi Musa ne rasuwa, yana rasuwa, wanda ya gaje shi ne Annabi Yusha.
Na'am.
Dama yaronsa ne, almajirinsa. An fahimta? Da Yanzu shi ne jagora, shi ne annabin Isra'ila.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce to kai kuma yanzu sai ka jagoranci jagoranci jama'ar ka zuwa wannan birni da aka rubuta mu.
Na'am.
An fahimta? To duk an tafi, amma idan aka samu matsala lokacin shiga ne, bayan an ci nasara, wasu suka butulce, suka yi izgilanci, suka yi ta sassaɓa hannu, suka ce ba duka su. Wannan wanda suka saba, Allah ya aiko musu da annoba ta kashe su. Kun fahimci abin? Sauran kuma suka ci gaba da shi. Wannan kisa ba ta da. Amma yanzu ayar da muka karanta ko ayoyin da aka karanta, An sake dawo da mu kissar zamanin da suke ɗemuwa ke a lokacin Annabi Musa na da rai, wataƙila ma Annabi Haruna na da rai, suna cikin Sina, suna cikin halin ɗemuwa cikin Sahara Sina, wanda ba nan ba damar noma, ba wani abu, suna nan dai su ta kai kawo, su kai nan, su kai nan, su kai nan, su kai nan. Amma dai Allah ya ba su abin da za su rayu da shi. Abin da za su rayu da shi, suna da ruwa gashi, da kowane kabila yana da koginsa da yake shan ruwa, ko kwarinsa da yake shan ruwa. Sannan kuma ga abinci, ga fakari, ga wani. Duk da dai daga baya sun nuna ƙosa musu ko sun ce su ba za su iya ba da wannan yanayi. Kawai kai su da za su nemi alayyahu da karkashi da su yakuwa da abin nan da alkama da sauran abubuwa. Sun gaji da wannan abinci da ya da cikin kuma kan san da adam ai zai gaji da abin nan ko ta yi mu ma wataƙila aka jarrabe mu da wannan kullum naman fakari, ba abin nan ba, ba cincin, ba wani abu, ba kosai, za mu ji kan muna kwaɗayin kosai da.
Su Banu Isra'ila, ‘ya'yan Annabi Yaqub alayhi salam, wasu suna ganin cewa su annabawa ne duk da abin da suka ma mahaifin nasu, kamar yadda kuma a imani da manzanni ana ganin annabawa ma'asumai ne. Wasu kuma suke ganin cewa kaman wai ko bayin Allah ne kawai. To wannan muke so mu ji ƙarin bayani akan wannan.
Eh, akwai kilafi. Su wayannan ƴaƴan Annabi Yaqub 12 dukansu annabawa ne, ba dai kilafi kan cewa Annabi Yusuf annabi ne. Amma sauran su Ra'ubin, Sham'un, Naftali, Jad, Ashir, Yahuda ko Yahuza, Yassakar da sauransu da Zablun, wayannan su ma annabawa ne. Wasu suka ce ba annabawa ne saboda yin abubuwa da suka yi. Suka ce a to annabawa ne, annabawa ne su, ko dai bayan laifin da suka yi sun tuba gaba ɗaya, ayar da sun tuba a kissar aiko aka dai ba su annabci, ko kuma annabawa ne. Annabawa suna kurakurai, su ma suna samun wannan kurakurai. Ai ba wanda ya ce annabawa ba sa kurai masu mana ba a tabbatar da su ne kan kurakurai, amma suna kurakurai. Ko Alkur'ani ai an samu gurare da yawa da Allah yake wa annabi faɗa cewa kayi kaza, kuma yana cewa ya gafarta maka, inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Cewa annabi yana da wuri kenan ake an bayyana.
Na'am.
Saboda haka zance mafi inganci annabawa ne. Kuma ai ko da ma lokacin da Yusuf ɗan ƙarami ya mafarki, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, na ga taurari 12. Ya nuna mutanen kirki ne sun fito a matsayin taurari a gansu da abin nan kamar an fassara da babansa, Shamsu an fassara da da duka su mutanen kirki ne. Almuhim dai zance mafi inganci annabawa ne.
Na'am, karamakallah. Dangane da annoba din.
Na'am.
Dangane da annoba, tambayan tana da alaƙa da, na'am. Wasu cututtukan da suke aukuwa kamar misali irin su COVID-19 ɗin nan da sauransu. Wani lokaci akwai tasarrufin ɗan adam a cikinsa. Misali kamar yadda lokacin abun ya faru. Na'am, na'am.
Dama duk halittar Allah ne.
Na'am.
Ta yi ɗan adam ya yi halittarsa chemical a kirkiro da wata cuta ba da su da rai da zai cutar da mutane ko cutar da wani abu.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin annoba.
Na'am, na'am.
Kamar in kai wani ya kera bindiga ya kashe wani.
Na'am.
Ba shi kera kayansa ba kuma ta zama to annoba kashe wani.
Na'am. Na'am.
Ko ya takobi ya sare wani.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya amfani da ƙarfinsa.
Na'am.
Ya naushe wani kawai ya saboda yin ƙarfi da Allah ya masa. Duk ya annoba ce. Ba wani damuwa. Sawa'un wannan annobar wasu ne suka kirkiro da yanzu domin bincike bincike. Wannan annoba ce da ko kuma dai tsoffin annoba ne irin su ciwon arrana wanda yanzu ko an yi ba shi. Ba babu irin sa yana nan lura Ɗakunan bincike, amma dai Allah ya kawo ƙarshensa ta hanyar magunguna da cututtuka da ɗan adam suka yi bayan cutar. Shi kenan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.